Kuma ina mai tabbatar da jama'a cewa insha Allah a wasa da zamu buga gobe zamu ba mara kunya, domin za a samu kyakkyawan sakamako insha Allah.
Ana kallon kamar Pillars ta daɗe tana buga wannan kofi, saɓanin ita Barau ɗin da wannan ne karo na farko da za ta buga wannan wasa. Ba a ce gogewa za ta iya tasiri tsakanin ƙungiyar da kake jagoranta da ita Pillars ɗin ba?
Eh, gaskiya ne, Pillars ta daɗe tana bugawa ko kuma tana ɗauka. Misali, ni ma na daɗe ina bugawa. Kawai dai ƙungiyar Barau ce wataƙila ba taɓa bugawa ba sai wannan lokacin. Kuma insha Allah za mu iya abin da za mu yi don mu samu kyakkyawan sakamako.
Me ake sa ran gani daga sakamako na irin ƙwallayen da ƙungiyar ka iya zirawa ƙarƙashin jagorancin naka?
Gaskiya wannan in ya ka zan shiga hurumi na Allah, domin Allah shi ne masanin gaibu, amma dai na san iya bakin ƙoƙari, iya bakin gwargwado, insha Allah ƙungiyar tamu za ta yi ƙoƙari gobe, kowa kuma sai ya yaba da yanayin yadda za mu aiwatar da wasan.
Akwai kyakkyawan ƙwarin gwiwar kenan magoya baya su da fifi domin kallon wannan wasa?
Wallahi waɗanda ba sa cikin garin nan masu yi ƙoƙari ma su shigo da sassafe, domin Allah da za su kalli wasan da ba saba tsammanin za a buga irin sa ba gobe insha Allah.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.